Bebin aka duba, ƙoyayenta ba su fito yadda ya kamata ba, ƙoyayenta babu. Buɗan baki da aka gaya mata, likitan sai ya ce mata, ai ana siyarwa, ki kawo kuɗi kawai za a baki, kawai a dasa miki na wata na wata, a ɗauka a bata. Wannan kuma duk wanda za a dasa miki idan ba naki bane, haramun ne. Muna ganewa? Amma saboda kin ki yadda da ikon Allah, kin gwammaci ki ɗauki abin da ba shi ne ba. Allah ne. Ashe duk lokacin da zaki yanka, idan zaki yankan layya, Allah babu ruwan shi da nama, babu ruwan shi da jini, niyyar kawai da ibadan kawai yake buƙata, domin ibada ce wanda ya ce mu yi, ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Haka ne ko ba haka bane? Ya karantar da mu. Ashe Allah ake yi wa yanka, ba a yi ma wani wanda ba Allah ba. So ashe duk lokacin da kika ji wani ya ce miki wannan abun ba zai yiwu ba sai an yanka kaza, wannan abun ba zai yiwu ba sai an yanka rago, wannan abun ba zai yi ba sai an kawo fatan saniya an binne shi an yi kaza, kin san cewa an shiga hurumin Allah.